Faɗi tashin kafuwar jami'a mai zaman kanta ta farko a jihar Zamfara, wato Huda University Gusau, da aka soma 'yan shekarun nan, sannu a hankali ya kai wani gagarumin matsayi, kasancewar wata ƙaƙƙarfar tawaga daga hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta kawo ziyarar tantancewa ta farko a wannan jami'a. Jami'an kwamitin tsare-tsare da tabbatar da kafa jami'ar da kuma waɗanda ke ɗaukar nauyin wannan aiki, Alhaji Hamisu Shehu Hamsto da Alhaji Mansur Aibasu, su dai ne suka zagaya da wannan tawaga a sassa daban-daban na mazaunin jami'ar na wucin gadi da ke nan Gusau. Ziyarar dai na da manufar tantance irin kimtsin da aka yi don samun lasisin soma harkokin karatu a wannan jami'a gadan-gadan. Wanda ya maganta a madadin wakilan wannan tawaga ya ce abin da suka gani ya ƙayatar da su matuƙa, duk da cewar akwai wasu ɓangarora da ke buƙatar gyare-gyare da kuma ƙara ingantawa. Shugaban kwamitin amintattu na Jami'ar Huda Gusau daga tsangayar koyon aikin lauya ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Matazu, da ma wasu jami'an tsare-tsaren kafa jami'ar sun bayyana matuƙar farin cikinsu bisa wannan gagarumar gaba da aka cimma.
Huda University za mu kawo tsari na biyan kuɗi na yadda in ka kwatanta da sauran jami'o'i waɗanda ba na gwamnati ba, nan ne zai iya zama gidanka na kuma ne za ka iya zuwa kai karatu ka samu digiri da fannoni na ƙwarewa na aikin hannu.
Tun farko dai sai da wannan tawaga ta kai gaisuwar ban girma ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, da takwaransa Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, waɗanda suka jaddada aniyarsu ta ci gaba da bada gudunmawa ga tabbatuwar wannan jami'a don bunƙasar harkokin ilimi a masarautunsu da ma jiha baki ɗaya. Haka ma tawagar ta ziyarci mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wanda kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi na jiha, Alhaji Yahaya Chado Gora, ya wakilta, inda ya nuna farin cikin gwamnatin jihar Zamfara bisa wannan huɓɓasa tare da bada tabbacin ci gaba da bada goyon baya da haɗin kai don cimma muradi. Jamilu Ibrahim Gusau.